Kiswa kashi na 12. Duk da cewa Kiswa na farin ciki da koyaushe auren Haidar zai zo mata, amma ta ji abin wani iri. Da mamaki ta kalli mama ta ce, "Mama, aure gobe babu shiri? Ni kaina ban sani ba fa." Murmushi mama ta ce, "Aure babu shiri? Yaran yanzu kenan. To mu a shirye muka zo. Za a ɗaura ni, inna Gwaggo za ta gyara ki na sati 2. Ba za ki tare da shi mijin naki ba sai sati 2n ya cika. Yarjejeniyar da yaye da su bisa umarnin Dada. Na haka ki kwantar da hankalinki, za mu haɗa ki." Wata irin kunya ce ta ziyarci Kiswa. Cikin son kare kanta ta ce, "Mama, ni fa ba haka nake nufi ba Allah." Shafa kuncinta mama ta ce, "Ko ma ya kike nufi, kin ji dai tsarin. Sannan ko da baki faɗa min abin da ya faru ba, shi ma yayin ya ki faɗa, na san akwai matsala. Tunda na zo gidan nan ban ga Juwairiya ba. Sannan yaya ke faɗin sun rabu, ya ki kuma faɗan dalili, ga kuma maganar aurenki. Na san akan ki ne. Amma ko ma menene, ina son ki sani babu abin da ta isa ta miki wanda Allah bai miki ba, sai wanda shi ya ga dama. Sannan ni na san addu'ar uwa ba ta faɗuwa ƙasa banza. Kullum cikin yi maki nake. Insha Allah ba za ki taɓe ba." Murmushi Kiswa ce ta rungume mahaifiyarta, tana kuma mai jin wani irin daɗi, tana alfaharin zaman ta ɗiya a gurinta, sannan tana alfaharin zaman da Affan ya zaman da take a gurin Affa da riƙon da ya mata, sannan da kin faɗa musu abin da ya faru yayi. Yin hakan kuwa dalilin shine ba ta so hankalinsu ya tashi. Bugu da ƙari kuma ba ta son mutuncin ya Sagir ya zube gurin danginsu, musamman mamanta da ke matuƙar son shi da girmama shi. Haka ta ɗauki girman danginta, ko da kuwa za a kira ta sakariya. Abu guda ɗaya ne ta sani wanda tsakaninta da su ba ta jin akwai abin da za su mata a zuciyarta ta ji za ta iya gagara yafe musu. Amma a yanzu kam ba ta jin za ta yafe ma yaya Sagir nan kusa. Kafin ka ce kwabo, gidan Abba ya karaɗe da hidimomi. Kamar wasa haka abin ya fara. Da yamma Haidar ya kira ta a waya. Tana ɗagawa yayi wani sassanyen murmushi ce, "Amaryata, ina ta son na kira ki, Ummi ta saka ni gaba, ina boutique ɗinta tana zaɓa miki kayan da zaki saka da taro. Akwatinki kuwa yana hanya daga Malaysia." Ummi da dramanta. Na ce a boutique ɗinta ma komai daga can ne, amma ta ki wa'yarta abu mai kyau ya dace da ita. Ƙaramin murmushi ta ce, "So ka san da maganar aure baka faɗa min ba ko?" Ni ma baba ya faɗa min, amma labari ne da ban taɓa jin mai daɗin irinsa ba. Ina cikin wata irin murna ba zan iya misaltawa ba. Na san ke ma kina cikin farin ciki. Amin, menene yafi wannan farin ciki? Murmushi ta ce, "Babu fa, kawai dai an shammace ni ne. But either ways, Allah ya sa hakan shine mafi alheri. Ehen, now you are talking." Aka suka ci gaba da bawa junansu kalamai masu daɗi da sharing ma junansu irin burikansu na zama ma'aurata. "Ban fahimci abin da kike faɗi ba, Farida. Ki sake faɗa min da farko. Kina nufi ki ce min Aliyu zai ɗaura ma Kiswa aure da Haidar gobe?" Moda da magana ta dake ta kamar saukar guduma ta faɗa, zuciyarta na mata wani irin tafasa. Sagir da ke zaune ne shi ma maganar ta shige sai ya ce, "Wallahi Moda, ba zai yi ba. Ai ko Kiso za ta yi aure, ni ɗin nan da ta nakasa ni za ta aura. Kawai Moda ki yi wani abu." Shiri fara ta kafin ta ce, "Ni da ya gani na Moda, kin ga dai inda abin nan ya kawo mu. Akan ta Abba ya sake ki ya kore ki da ya Sagir daga gida. Me zai hana mu bar bala'in nan ta yi bacci? Yanzu yadda Dada ta zo ɗin nan, wallahi kiris abu za a yi zama babba. Duk da na bigi cikinta kamar bata san me ya haɗa ki da Abba ba. Dan har tana tambaya ta inda ya Sagir ke, na ce mata baya ƙasar. Matsiyaciya algunguma, kanwar uwar gami. Ai Dada tana ɗaya daga cikin masu zuga Affa, shegiya kanwa. Sannan idan bata ji ba sai menene? Idan yana ganin gwaninta ce yayi da zai ɓoye mata abin da ya faru bai faɗa musu ba, babban bala'in da zan jefa su da shi ba zai yi tunani ba. Ba zai tunani ba, zai ji har gwara ya faɗa musu. Na yadda a yanzu bana da wani abu da zan yi na katse auren nan, amma tabbas sai na lalata shi." Moda ta faɗa tana mai tashi ta ɗauki jakarta da kaki ɗinta tana mai cewa, "Bari ta ji na samu Hajiya Zi ɗin nan ku gani." Tashi fara mata ta ce, "Ni ma dai bari na wuce gida, don na san yanzu Dada za ta fara nema na." Tare suka fita daga gidan wanda yake mallakin Moda ne. Fara ta kama hanyar gida don ba ta son matsala, inda Moda kuma ta yi hanyar kai ma Ummi ziyara. Kamar kuwa yadda ta ayyana, tana boutique ɗinta. Ko da ta je babu wata wahala ta samu ganin Ummi. Tana shiga ta washe haƙora, yayin da Ummi ta ɗora fuska ta ce, "Fatan lafiya dai." Kujera Moda ta ja za ta zauna, Ummi ta dakatar da ita ta hanyar faɗin, "Ban baki wannan izinin ba. Sannan ina son ki faɗi kai tsaye abin da ya kawo ki, duk da na san son zuciya ne. Amma still na baki damar gani na. I know how wicked and heartless you can be. So don Allah ki faɗa min kai tsaye abin da ya kawo ki." Da mamaki Moda ta ce, "Ban san yaushe alheri ya zama sharri ba. Menene laifi na dan ina son cire ɗanki daga ƙangin fitinan da yake neman zura kansa? Dan fa ina son taimakon ki ba shine zai saka na zauna kina faɗa min magana mara daɗi ba." Dariya Ummi ta sa kafin ta ce, Taimako na kika ce ko? To Allah ya tsine ma halinki da taimakonki. Kin bani mamaki sosai. Ki kalle ni nan da kyau, zan iya zuwa kowane extent domin na samu farin ciki na da na iyalina. Amma Allah ya kiyaye na ji level ɗinki. Sannan ina son ki sani, zuwa gobe idan Allah ya kai mu, za mu ba ma Kiswa legit right na zama danginmu. Wallahi ko ciwon kai ta yi ta sanadinki, za ki sha mamaki. Zan nuna miki baki da komai a ɓangaren power da kuɗi. Get out now. Next kuma idan kika sake nuna min ugly face ɗinkin nan, ban san me zan miki ba. Ki tashi ki fitar min daga guri. Da mamaki Moda me ke kallon ta kafin ta ce, "Ba laifin ki ba ne ba." Sannan ta juya ta fita a ofis ɗin, gwiwarta a sake. Tsaki Ummi ta bayan fitar ta, tana mai jin haushin Moda da rashin kame girmanta da darajarta ta uba. Komai da Kiswa za ta buƙata ya halarta, kama da wanda za ta yi mata gyaran jiki, kai lalle da kuma da amarya da duk wani abu da za a ma amarya, wanda Ummi ce ta ɗauki nauyi ta ɗora a wuyanta, domin kuwa irin mutuwar san da Ummi ke yi ma Kiswa, abin ba a cewa komai. Gidan babu abin da kowa ke tufawa sai irin sa'a da Kiswa ta na samun mace ta gari a matsayin mahaifiyar miji. Dan soyayyar da Ummi ke nuna mata, kana gani ba wai soyayya bace ta ƙarya, musamman idan ka duba daga ɓangaren irin soyayyar da take ma Haidar, wadda ita ce ta shafi Kiswa ɗin. Kafin ka ce mene, amarya ta fito ɗas kamar zaka sace ta ka gudu. Fitowarta daga wanka, turaren da Dada ta saka ta yi mata wankan da shi shine kawai ke tashi. Ɗauka ta ganin sunan wanda ke jikin wayar, jin ƙawayarta na ƙara. Da salama a bakinta ta ce, "Boss Sadiq, good evening." Ƙaramin murmushi ya kafin ya ce, "Kin san dai baki da kirki ko? Bai kamata a ce bikinki a media zan gani ba. Kin san ko ma menene, am your well wisher, me zai sa ki ɓoye min? Abu ne na farin ciki fa." Zama tai kamar yana kallon ta ce, "I'm sorry, like I'm very sorry, ka yi min haƙuri. Na san ba za ka yarda ba idan na ce maka ni ma yau nake sanin za a ɗaura min aure gobe, na rantse. Kai ma ka san kana nan gaba cikin sanin waɗanda za su ɗaura min aure. Ba zan taɓa ɓoye maka ba abu. Ka yi haƙuri don Allah." Dan shiru ya kafin ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "It's okay, na yafe miki just this one time. Na san Abba ma ba mamaki ya riga ni sani. Dan ina magana ɗazu ya katse ni yana mai sabanta murnarsa. But anyways, I'm very happy for you. Na ji miki daɗi sosai. Sannan ina miki fatan shi ɗin abokin alherin ki ne. Amma zan ɓoye miki ba, duk da yau ne last day, amma ya kamata ki sani ina matuƙar son ki, Kiswa. Amma da yadda na so da son kaina bai kai da nake son ki ba. Da haka ina miki fatan alheri a sabuwar rayuwarki. Sannan kamar yadda na faɗa, ni da ke mun zama family, don haka just call idan kina buƙatan wani abu. I will be right away. Sannan kafin na manta, kamfani ya baki month honeymoon leave, ki ji daɗin ki." Tsintar kanta sai da share ɗan hawayen da bata san ta yaya fara fitowa ba. Ta yadda ta yi sa'ar samun mutum kamar Salik a rayuwarta. Goge hawayenta ta ce, "Na gode Salik, I'm blessed to have you in my life. Sannan ina fatan Allah Ubangiji ya baka mace wadda ta fi ni komai da komai. Ina yi maka fatan alheri. And I'm looking forward to meeting you as Mrs. Haidar Bula." Bayan sun sallama ya kashe waya kaf, Khalifa da ke gefen sa ya kalli sai ya ce, "Mutumina, kana da ƙarfin hali da imani. Wannan babe ɗin fa you dey do her. Kana son ta kaki kula kowa akan ta, amma gashi magana ake ta auren ta fa. Har kana da ƙarfin kiranta kai mata fatan alheri. Omo, na gode kanin Moda Tarisa." Kalansa Salik ya kafin ya ce, "Abu guda na yarda da shi, wanda shine babu wanda ya isa ya auri matar wani. Sannan ga duk alamu ya bayyana cewa Kiswa ta Haidar ce. So menene kake so na yi? Kana son na halaka kaina ne saboda ina son ta? Abeg, idan za ka yi min addu'a Allah ya kawo min sassauci, ka yi min. Idan ba za ka min ba, ka zuba min ido. Kuma kar ka sake kira na kiranta babe." Taɓa baki Khalifa ya ce, "Ka ji da shi dai. Ni bari ka ga tafiya ta ma kafin yanzu, saboda na san akan Kiswa zaka nemi ka zage ni." Bai ce masa komai ba har ya fita. Komawa ya kwanta ya rufe idanunsa, abin duniya na matuƙar damunsa. Ya kasa yadda da cewa wai Kiswa za ta zama matar wani gobe da safe. Sannan yana addu'a Allah ya bashi ikon halarta. He just can't bear it. Kamar yadda komai ake saka masa rana ya tabbata cikin yarda Allah, haka nan ranar da aka saka domin Kiswa da Haidar ta zo. Babban masallaci na Central Mosque a cike yake da manyan mutane domin amsa gayyatar ɗaurin auren da ya zo babu zato babu tsammani. Biki ne na kuɗi wanda ciki rana ɗaya suka tsinci ɗaurin auren, amma kasancewar Lahadi ne ya saka duk wanda ya samu gayyata ya yi ƙoƙarin wani garin ya amsa taron. Taro ya taro inda da albarkar jama'a gurin waliyan Haidar ya karɓa masa auren Kiswa akan sadaki ₦500,000 daga hannun waliyinta. Inda shi kuma waliyin nata ya bada aurensa bisa shaidun mutanen da suka halarci wannan ɗaurin aure mai albarka. Wani irin yanayi na farin ciki da Haidar ya tsinci kansa, abin ba a magana. Yayin da Salik wanda ya zo a daddafe ya ji abin ya saukar masa kamar a rado. A haka da yake ta faman washe baki gefen Abba, wanda shi ma nasa bakin ya kasa rafuwa.
Ana ɗaura aure magana ta isar wa mutanen gida, inda take masu hancin guda suka kama. Kiswa da ke zaune bakin gado cike da wani irin sassanyen ado kuwa ji ta ƙirjin ta yayi wani irin mugun bugawa. Kallanta Dada tai tana mai shafa mata baya ta ce, "Alhamdulillah, maza ki yi sujjada ki gode ma Allah da ya kai ki wannan matakin da kowace mace take son ta ganta a kai." Babu musu Kiswa ta yi abin da Dada ta umarce ta. Tana mai nuna ma Ubangiji godiyarta da ya nuna mata wannan rana da ta daɗe tana dako. Gudar da aka ɗauka sabuwa ce daga waje ta ja hankalinsu. Baba Baraka ce ta shigo tana mai cewa, gafa mahaifiyar Haidar nan da tawagarta sun kawo akwatin Kiswa. Tashi da tana mai cewa a kai su ɗakin masaukin baki, za a zo a tarbe su. Haka nan kuwa aka yi, inda suka yi musu tarba cikin mutunci da karramawa. Kaya kuwa kamar za a buɗe shago. Ummi ce ta nemi ganin maman Kiswa domin gaisawa da ita, sannan ta mata godiya na haifan ɗiya kamar Kiswa wadda ta tafi da dukkan wata soyayya Haidar. Sanarwar da mama aka yi inda ta kimtsa ta ce a rakota don ita ma tana son ganin mahaifiyar Haidar domin ta mata godiya da bata amanar ɗiyarta. Salama Ummi ta inda sallamar ta ta katse sakamakon ganin mama, yayin da amsar mama da farin cikin ta ya katse ganin wadda ta yi sallamar a matsayin surukarta. Tashi mama ta ce, "Wa nake gani kamar Hajiya Zainab?" Da mamaki Ummi ta ce, "Ni ce Zubaida, ba dai ke ce mahaifiyar Kiswa ba?" Karamin murmushi mama ta kafin ta ce, "Yanzu na fahimta. Sannan ke ma na san kin fahimta. Wannan auren da ke tsakanin Kiswa da Haidar shi da zubar ruwa a rariya ya tsiyaye haka yake. Dan wallahi babu shi ba ma zai taɓa yiwuwa ba." Da sauri Ummi ta shigo ciki tana cewa, "Kar ki ce haka mana Zubaida, farin cikin 'ya'yanmu ne, kar mu ɓata da hannunmu." Ƙarasawa ce ta kama hannun mama, idanunta sun fara kawo ruwa. Ƙwace hannu mama ta ce, "Tun ran gini tun ran zane, wallahi in dai ni ce na haifi Kiswa, wannan auren babu shi ba zai taɓa zama da akwai ba har abada." To masu sauraro, a nan za mu kwana, kusance da ni a kashi na gaba, mu kwana lafiya.